Alarama, tambaya gare ni.
Na'am.
Idan ya zama mutum shi malamin shi jahili ne, to shi me ya kamata a kira shi?
Jahili.
A ce shi a'a, shi yayi ƙarin jahili fa, Alarama. Wato akwai wani bayani ne da masu ƙarya suna suke suna cewa 'yan ɗariƙa jahilai ne.
Na'am.
Da an yi magana sai a ce 'yan ɗariƙa jahilai ne. To kuma duk duniya kowa ya san su masu ƙarya suna ba su da malamai sai 'yan ɗariƙa.
Haka.
Amma na faɗi kwanaki an ƙaryata ni, shi yasa yanzu nake zuwa da hujja ta karance tasu.
Gaskiya ne.
Shi yasa yanzu wata sa'a ma bayan an ɗauko littafi an karanta, to sai mu riƙa ɗauko maganganu daga bakunansu, saboda wata sa'a suna cewa an masa sharri ko an yi ƙarya ko an yi ƙage don su yi ƙoƙarin kare kai. To sai mu riƙa ɗauko maganganun daga wajen malamanku. Ku saurara ku ji daga wani babban malami.
Musamman mu 'yan Izala muna girmama Mallam Nasiru Kabara. Kun san dalili? Saboda shi ne yana daga cikin malamin babanmu. Mallam Abubakar Gumi yana da wahala ya bada tarihin rayuwarsa bai faɗi cewa ya yi karatu ga Mallam Nasiru Kabara ba. Karatu na almajirci Mallam Abubakar Gumi babanmu ya yi ga Mallam Nasiru Kabara lokacin da yana Kano.
To tambayar da zan yi shine, yanzu in ka ce 'yan ɗariƙa jahilai ne, to kai ya sunanka? Tun da dai a duniya su ahlus sunna masu ƙarya suna ba su da malamai sai 'yan ɗariƙa.
Ƙwarai ku.
Saboda gashi.